Ya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada almakiyul Qurashi sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Salati da aminci tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ina mun wa kaina wasici, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, saboda tsoron Allah wato ainihin ita ce hanya ɗaya ɗaya ta tsira ga musulmi baki ɗayansu daga wuta da kuma wato ainihin zuwansu cikin aljanna. Kaɗai da tsoron Allah ne ake samun rahamar Allah ranar alƙiyama. Shi isa subhanahu wa ta'ala ya yi mana wasici da mu ji tsoronsa a gurare daban-daban a cikin littafinsa mai tsarki. Ya hori bayi da su ji tsoronsa ta hanyar yin ɗa'a a cikin umarninsa ko hani. Allah ike cewa: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haƙƙa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Allah ice: wala tamutunna, kar ku sake mutuwa ta riske ku, illa wa antum muslimun, face kuna masu miƙa wuya da rayuwarku kacokan ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake faɗa a cikin zikiri: wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mi da'a ga manzon Allah, mi koyi da shi, mu miƙa kai ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yi masa cikakkiyar da'a a cikin umarni ko hani, kuma mu dage akan haka, kar mu sake mutuwa ta riske mu face muna kan haka ɗin, don wannan kaɗai ita ce hanyar tsira ranar alƙiyama. Mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ya ku mazaje, ku ji tsoron Allah ya ku iyaye, ku ji tsoron Allah cikin amana da Allah isanya a cikin hannayenku, ku ji tsoron Allah dangane da amanar mataye da Allah idan ka a hannunku, ku ji tsoron Allah dangane da amanar ‘'ya'yaye mata da Allah idan ka a hannun mazaje. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tserar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Allah ice saboda wato ainihin waquduhan nasu wal hijara, saboda wannan wuta ɗin a ranar lahira Allah zai rura ta ne da mutane da duwatsu, zai ta zuba mata mutane da duwatsu. Ku ji tsoron Allah, ku tseratar da matayenku da ‘'ya'yayenku daga wannan wuta ɗin. Allah ice alaiha mala'ikatun ghilaz, akan wannan, a cikin wannan wuta ɗin akwai wato ainihin mala'iku wanda suke da tsanani, masu kausasa wa duk wanda ya tsinci kansa a cikin wuta. Allah ice la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah. Idan yayi umarni a dakiwa ne, to lalle za su yi masa azaba ne ba tare da daga kafa ba. Allah ya umarci mazaje lallai su tseratar da kawunansu da iyalansu daga wuta. Da wannan aya ne yake zama wajibi akan dukkan wani namiji, akan dukkan wani uba, akan dukkan wani wanda yake miji ne da mace yake aurenta a Ƙarƙashinsa, lallai wajibi ne a kansa ya tsayu wajen yi mata tarbiyya ta musulunci, ya yi riƙo da hannunta daga wato ainihin afkawa cikin ababen da Allah ya haramta. Allah ike cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, kaga mazaje su ne tsayayyu akan mata, suna kula da sha'aninsu. Allah ice bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda yanda Allah ya fifita sashi akan sashi. Allah ice wa bima anfaqu, da kuma abin da mazaje din suke ciyar da mata na dukiyarsu, su ba su gurin zama, su ba su abinci da ruwan sha, su kula da lafiyarsu, su yi kaza. Sai Allah ya fifita mazaje din akan mataye da wannan, kuma ya sanya mazaje din suka zama su ne jagorori, su za su jagoranci mata zuwa wato ainihin aljanna, ko kuma su jagorance su zuwa wuta, wal iyadu billah. Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Imam Ibn Kathir yake mana bayani, yace abin da ake nufi da ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, yace abin da ake nufi ay ar-rajulu, ana nufin shi namiji, qayyimun alal mar'ati, shine yake tsayuwa akan mace, ai huwa ra'isuha, shine shugabanta, wa kabiruha, kuma wanda yake babba akanta, wal hakimu alaiha, mai yanke hukunci a cikin sha'aninta, wa mu'addibuha, kuma shine yake mata ladabi iza wajjat, idan ta karkace ta fanɗarewa hanyar Allah. Mazaje Allah ya dora su kula da mataye, in suka kauce wa hanyar shari'a su dawo da su ta kan daidai. Shine abin da ake nufi da arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Ya ku mazaje, ku sani cewa wato ainihin wannan fa abin da Allah i baku amana ce, ita kuma amana taɓewa ce kuma nadama ce ranar alƙiyama, sai fa wanda ya riƙe amanar da gaske kuma ya sauke nauyin wannan amanar da aka ɗora masa. Duk wanda aka bashi amana ya wulaƙantar da wannan amanar, ranar alƙiyama wannan amanar za ta zame masa nadama, ta zame masa taɓewa, ta zame masa sanadi ne na azabar Ubangiji. To mataye amana ne a hannunku. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abdullahi bin Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yana cewa: ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku saurara, ga wani saƙo mai girma, in ji manzon Allah, ice kullukum ra'in, kowane ɗaya a cikin ku mai kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowane ɗaya a cikin ku Allah zai turke shi ranar alkiyama i tambaye shi dangane da abin da Allah ya bashi kiwo. Annabi ya ce fal amirul ladhi ala nasi ra'in, kun ga shugaba jagora akan mutane, wannan shugaba ne jagora mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ice kuma za a tambaye shi dangane da abin da aka bashi kiwo. Yanda Allah zai tare shugaban ƙasawa ne, ya tare gwamnawa ne, ya tambaye shi dangane da amanar al'ummar Annabi da aka bashi da kuma jagoranci da aka bashi, to kamar haka ne sauran mazaje da suke da aure, Allah zai ritsa su ya tambaye su. Dan ku Annabi ya ce war rajulu ra'in, haka namiji shi ma mai aure wato ainihin mai kiwo ne, ala ahli baitihi, dangane da iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun anhum, kuma za a tambaye shi dangane da abin da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Zai yi bayani. Idan ya yi sakaci, Allah zai kama shi da zunubin sakacinsa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ya ku bayin Allah masu girma, ku lura da waɗannan nassoshi da suka gabata na ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka lura da wannan, ya kai mahaifi, ka lura da wannan, ya kai miji. Idan ka lura da wannan, za ka fahimci cewa shi sha'anin mata, ko dai kai riko da hannunsu ne ka tirsasa su ku tafi aljanna, ko kuma su su riko da hannunka su ja ka su kai ka cikin wutar jahannam, wal iyadu billah. Ya ku mazaje, ku kula da matayenku, ku kula da ƴaƴayenku a cikin wannan kwanaki, ku kula da ƴaƴayenku a cikin rayuwa ma baki.
Baki ɗaya da matayenku, kar ku bar su su ringa fanɗarewa shari'ar Allah, kar ku bar su suna saɓa wa Allah. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku kiyaye Allah cikin amanar da Allah i baku. Amanar iyali da aka baku ba ta tsaya ne daga ci da sha da wajen zama ba, bal wannan ma ɗan ƙanƙani ne in ka kwatanta da amanar tarbiyya da Allah i baku. Idan za ka iya wato ainihin lalatar da haƙƙin ci da sha, wataƙila ka sha a gurin Allah, amma wallahi ba za ka wulaƙantar da tarbiyya, ka haifi ‘'ya'yaye ko kuma wato ainihin ka auri mataye, ka bar su suna abin da suka ga dama, suna wa Allah karan tsaye, kuma ka je lahira ka tsallake ba. Wannan kam Allah nassoshi suna nuna mana lallai Allah zai danƙi kowa da abin da wato ainihin ya aikata na sakaci. Shi isa Annabi ya ce war rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Namiji fa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi dangane da wato ainihin abin da aka ba shi kiwo. Kar ku bar mataye a irin waɗannan kwanaki da ma kuma wato ainihin rayuwa baki ɗaya su dinga tabarruji, suna shigar banza, suna fitowa daga gidaje, ko dai ta sa ɗamammun kaya ko ta ɗauko wani ɗangalallen mayafi ta sa, tana yawo ana ganin tudun ƙirjinta, tana yawo ana ganin tudun mazaunanta, tana yawo ana ganin tsintsiyar hannunta, wuyanta a waje, ƙirjinta a waje, ana ganin ƙwaurinta, tana yawo mutabarrija, ko kuma ta yi kwalliya, ta caɓa fulawa a hannunta, ga fulawa a ƙafa, an ɗau wata hoda an zuba a fuska, an yi kaza, a fito mazaje suna gani. Wannan tabarruji ne. Duk abin da za a yi wani namiji ya gani yayi sha'awa wanda ba miji ba, wannan wato ainihin tabarruji ne. Ku kula da amanar da Allah i ba ku ta matayenku, ku kula da amanar da Allah i ba ku ta ƴaƴayenku. Allah yana gaya wa mataye, matan manzon Allah a karan farko, sannan ya biyo ba, sannan duk matar da ba ta manzon Allah ba ta biyo bayan su. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku ya ku mataye, wala tabarrajna, kar ku ringa yin shigar banza kuna fitowa, kama wato ainihin wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kamar yanda arna kafiran farko suke aikatawa. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna ay yu'rafna fala yu'zain. Ka gaya wa matayenka ya Muhammadu, ka gaya wa ƴaƴayenka ya Muhammadu, ka gaya wa matayen muminai baki ɗayansa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin su ringa rufe jikinsu sun kif, su ringa sa jilbab ɗinsu ya sauka haƙƙar, kar a ga tudun jikinsu, kar a ga wani sashi a jikinsu idan ya kama za su fita daga cikin gidajensu. Allah ya ce zalika adna ay yu'rafna fala yu'zain. Wannan shi yafi kusa da a fahimci cewa su ɗin mutanen kirki ne, su ɗin muminai ne, ba mutanen banza ba, ba za a cutar da su ba. Amma ta fito ba a bambance ta daga karuwa, ba a bambance ta daga arna, sai kowa ya latsa ta, ya taya ta a wani waje, in ta shiga ma a yi mata fyaɗe. Shi isa Allah ya ce zalika adna ay yu'rafna fala yu'zain. Imamu Mujahid yake cewa abin da fa ake nufi da wato ainihin wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, ice shine mata sun kasance kafin zuwan musulunci suna fitowa suna yawo a gaban maza suna kallon su. Wannan shine wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Mata, kar ku dinga fitowa maza suna ganin ku, ku zauna a gidajen ku, wa qarna fi buyutikunna. Amma mu yanzu bayan sun fito ma ana ganin su, shigar banza suke yi, damammun kaya suke sawa, sai ka ce ma kenan sun wuce ma jahilan farko ɗin. Shi isa zai baka mamaki, ruwayar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, Annabi ya ce sayakunu fi akhir ummati nisa'un, za a samu wasu mataye a ƙarshen al'ummata.
A wata ruwayar ya ce simfani min ahlin nari lam arahuma qattu, ice wasu gungun 'yan wuta ban taɓa ganin su ba. Kaga ai annabi ya rayu lokacin jahiliya, lokacin da yake shekara 15, 20, ba a turo shi da annabta da manzanci ba, lokacin jahiliya ce. Kuma ya rayu da Yahudawa a Madina, ya rayu da munafukai a Madina, ya rayu da mushrikan Qurayshawa masu bautar gunki, ya rayu ya ga Kiristoci, amma duk cikin waɗannan bai ga irin waɗannan mutane ba. Ice simfani min ahlin nari lam arahuma qattu, ban taɓa ganin su ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan kasan guda biyu da bai taɓa gani ba ne a ciki ike ba mu labari, yake cewa satakunu fi akhiri ummati nisa'un, da sannu za a samu a ƙarshen al'umma ta waɗansu irin mataye, ice kasiyatun, da kaya a jikinsu, amma kuma ariyatun, tsirara suke. Akwai kaya a jikinsu amma bai rufe tsiraici ba, saboda zaka ga tudun kirjinta, zaka ga tudun bayanta, zaka ga wuyanta, zaka ga hannunta. Kai wallahi wata ta yunkura ta daga hannu har cikinta ake gani a layi, tana yawo ta sa wata dangalalliyar riga iyakan zaninta, ta ɗauko wani ɗangalallen mayafi ta sa, hannunta in yana ƙasa ne ike rufe cikinta, amma da za ta yunkura gyara mayafinta to wallahi cikinta zai bayyana. Annabi ya ce kasiyatun, da kaya a jikinsu, amma ariyatun, tsirara suke, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar ta hadisin ya ce ma'ilatun mumilatun, sun kauce daga hanyar Allah, suna kuma kautar da ‘'yan uwansu mata. Bi ma'ana wannan shigar rashin mutuncin da suke kuma suna koya wa wasu matayen masu masu haka. In suka ga wata mata rufe jikinta ta sa niƙabi, sai su aibata ta, suna nuna mata ke ‘yar ƙauye ce, ai yanzu ba haka ake ba, ai yanzu tsirara ake, ana fareti a hanya. Su nuna mata ai yanzu fitat ake yi, ai kaza ake yi. Ma'ilatun mumilat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ba mu labari, ya ce ala ru'usihinna ka asnimatil bukht, ice za ku ga kawunan su kai ka ce tozan raƙuma ne, sun ja gashin su sun tuma haka, ko an ɗau ɗan kwali an tuma, ko ma dai meye, a ga kan yayi tsiri kaman tozan manya-manyan raƙuma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kaɗai wannan ne zai tayan ma da hankali ba, sai annabi ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ice in kuka gansu ku tsine musu dan tsinannu ne. Kana ganin mai irin wannan shigar, abin da ake nema a gurinka ka buɗi baki ka ce Allah ya tsine miki saboda ke tsinanniya ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar ya ce la yadkhulna aljanna, ice wallahi ba za su shiga aljanna ba, ice kai wallahi ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. Ita kuwa aljanna ana fara jin ƙanshin ta ne tun kan shekara 5 ka je 500 ka je aljanna, to ko nan gurin ba za su je ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku mazaje, ya ku iyaye, kar ku bar matayenku, kar ku bar ƴaƴayenku su zama suna cikin irin waɗannan mataye. Idan ka bar matarka, ka bar ƴarka ta zama a cikin wannan kaso na wato ainihin mataye, baka yi mata adalci ba, baka yi wa kanka adalci ba. Idan ka bar ta za ta shiga wuta saboda aikinta, kai kuma za ka shiga wuta saboda baka yi riko da hannunta ka hana ta ba. Ya ku mazaje, ku kiyaye dokar Allah dangane da matayenku, ku kiyaye dokar Allah dangane da wato ainihin a ‘ya'yayenku. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa daga cikin tsinannun mataye akwai mataye masu ƙarin gashi, matayen da suke sa attach, wa'annan tsinannu ne. Matayen da suke yin tattoo a jikinsu, irin fulawa da kuka gani ana yi, amma ita karta fatar ake yi, a jikin fatar ake kartawa da ake cewa tattoo, in ji manzon Allah, irin wa'annan tsinannu ne. Matayen da suke askar girarsu, su ma tsinannu ne. Matayen da suke wa kansu shirya, su ma tsinannu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wato ainihin malamai suka yi ruwaya, Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la'anal wasilata wal mustawsila, ya tsine wa matar da take aikin ƙara wa mata ‘'yan uwanta gashi, kuma ya tsine wa al Mustausila, wadda take neman a ƙara mata gashi, wadda za ta je ta zauna ta ce a ƙara mata, da wadda take aikin ƙarawar, tsinannu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal washimata wal mustawshima, haka ya tsine wa matar da take yin tatu, wannan ita ma tsinanniya ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa masu girma, kar ku juya ido, kar ku yi duba, kar ku miƙa kunnuwanku ku saurari maganganu na wasu daga cikin jahilai, wasu wawaye da sunan malinta ko kuma da almajirci na ilimi, wa'anda suke halatta wa mataye aikata irin waɗannan ayyukan da ƙaryar cewa wai idan mijinta yana so. Ƙarya ne, kowaye yake so. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ba za a saurari waninsa ba. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa ma kana li mu'minin wala mu'mina, bai cancanta ba, bai dace ba da wani muga da wani mumini ko kuma mace mumina, idza qada Allahu, idan Allah ya yanke hukunci, wa rasuluhu, manzan sama ya yanke hukunci cikin cewa kaza halak ne ko kaza haram ne, ayyakuna a'a wato ainihin amran dangane da wani lamari, ayyakuna lahumul khiyaratu, ya zama wai mumini yana da zaɓi da ta cewa cikin hukuncin Allah da manzan Allah. Allah ice wannan bai dace ba ga wani mumini. Allah ice ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah ice wa may ya'sillaha, duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, ya saba wa manzan Allah, faqad dalla dalalan mubina. Irin wannan ya bata bata mai girma. Malamin da yake nuna wa mataye wai ya halatta ki attach, ya halatta ki bleaching, ya halatta ki aski girarki, ya halatta ki a cikin abin da Allah ya haramta kadai wai da sunan mijinki yana so, wannan faqad dalla dalalan mubina, ya bata bata mabayyani, kuma yana batar da duk wanda yi masa da'a. Ba a juyawa a saurari wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da manzon Allah ya wato ainihin yanke hukunci a ciki. Shi yasa ƙarƙashin wannan aya Imam Ibn Kathir yake yi mana bayani wai me wannan ayar take nufi. Yace fa hazihil ayatu ammatun fi jami'il umuri, ya ce wannan ayar gamammiyar aya ce a cikin duk abin da duk lamarin da Allah da manzansa suka yanke hukunci a cikin ko menene, wannan ayar tana aiki. Yace wa zalika annahu iza hakama Allah, wannan ko yana nufin idan Allah ya yanke hukunci, wa rasuluhu, da manzansa, fi shay'in, cikin wani abu ko menene, falaysa li ahadin mukhalafatahu, ba wani da yake da yanci da iko ne ya saba wa hukuncin Allah ko manzan Allah, ko wani malami, ko wani almajirin malami, ko wani shehi, ko wani da yake ganin ya tumbatsa, kowaye shi, idan Allah ya yanke hukunci baya da ikon ya samu ta cewa a ciki. Ba in ji ni ba, in ji Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, yana tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ci gaba da bayani, ya ce wala ikhtiyara, kuma baya da zaɓi sai dai yayi wa Allah da manzon Allah da'a, li ahadin hahuna, a wannan guri ba wani da yake da zaɓi, dole ya bi wa Allah da'a. Wala ra'aya wala qaula, babu ra'ayin wani da za a saurara ko zancen wani kowaye. Kama qala ta'ala, Ibn Kathir ya ce kamar yanda Allah yake cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce wallahi ba za su taɓa yin imani ba har sai ya zama na kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai suke ba wa dama da iko ka yanke hukunci a cikin duk wani abu da yake tsakaninsu, ya zama baka da ta cewa sai abin da manzon Allah ice lokacin ka zama mumini. Allah ice thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ya zama bayan ka yanke hukunci ba sa jin ƙaiƙayi ko kunci ko damuwa a cikin zuciyarsu dangane da hukuncin ka ya Muhammadu. To yaushe ne kuma Allah zai annabi zai tsine wa mai ƙara gashi, ya tsine wa mai yin tatu, ya tsine wa mai askar girarta, ya tsine wa wadda take yin wushirya, ya tsine wa mai bleaching? Kawai wani lalataccen malami sai ya zo ya ce wai a ai ba komai in mijinki shi kuma asuwa, shi wane ne shi?
Allah yana magana, manzon Allah yana magana, wai a ce saboda mijinki, ashe kenan in mijin naki ya ce wance na yarje miki, kya iya zuwa ki yi zina da wani, wato shikenan tunda mijinta yana so ta iya zuwa ta yi zina da shi ko? Allah ya shiryar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya ce mimma qadaita wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya, cikakken miƙa wuya. Ya ku ƴan uwa masu girma, babu wani da yake da zaɓi wato ainihin bayan Allah ya yanke hukunci. Waye kuma ya isa bayan Allah da manzansa sun yanke hukunci? Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani a cikin tsinannun mataye akwai matayen da suke bleaching. Ina lissafo mana su ne don karkabar matarka, karkabar ‘yarka ta zama tana cikin tsinannu. Matar da take bleaching, wannan kam tsinanniya ce wadda wato ainihin Allah ya tsine mata, kamar yadda Imam Muslim ya ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce la'anallahu alwashimat, Allah ya tsine wa mataye masu yin tattoo, wal mustawshimati, da waɗanda suke zuwa a yi musu tattoo, wannamisati, da waɗanda suke yankar gashin, askar gashin girarsu, wal mutanammisati, da waɗanda suke yanke musu da kuma waɗanda ake yankewa, wal mutafallijati, da kuma wato ainihin wanda suke wa kansu shirya, lil husni, wai dan su yi kyau, al mughayyirati khalqallah, kai da matan da baki ɗayansu suke canja halittar Allah, wanda macen da take bleaching tana ciki. Allah ya tsine wa wato ainihin irin waɗannan mata ɗin. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani daga cikin abin da Allah ya haramta wa mataye akwai cakuɗuwar su su da maza. Kaga mataye suna cakuɗuwa a cikin maza, ka ganta a event center ta cakuɗa a cikin maza, ka ganta a gidan zoo cikin maza, ka ganta a Shoprite cikin maza, ka ganta wajen kallon sarki cikin maza. A cikin irin wannan kwanaki da kwanakin da ba su ba ma, Allah ya haramta wa mata su ringa cakuɗa wa cakuɗuwa da maza, saboda haka ɗin kusantar zina ne, haka ɗin kusantar zina ne. Allah kuma ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kar ku ringa kusantar zina, saboda zina alfasha ce da kuma fanɗarewa hanyar Allah. Ku ji tsoron Allah ya ku mazaje, ku sani cewa babu alkhairi a cikin rayuwa da irin matan da matar da take aikata ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa. Babu alkhairi cikin rayuwa da matar da za ka yi riko da hannunta ta ƙi wato ainihin kamewa daga ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka ɗin. Babu alkhairi. Abin da ya fi maka alkhairi dangane da matar da kai ƙoƙarin kau da ita daga wannan ayyuka ta ƙi, wato ainihin abin da ya fi ma alkhairi da ita shine ka rabu da ita, ka sake ta. Wannan shine ya fi maka alkhairi. Ba zance na ba ne, maganar Abdullahi dan Mas'ud ne. Lokacin da ya faɗi Allah ya tsine wa irin waɗannan mataye, sai wata mata ta zo tana ƙoƙarin challenging ɗinsa, tana cewa a ina ne, a ina ne? Bayan ya ƙure ta, ya nuna mata a ina tsinuwar take, sai kuma ta juyo sai ta ce ai matar ma tana yi. Kasan aka raina hankalin malam, in yi wa'azi yayi wa'azi, in ya gama aka rasa yanda za a yi da shi, sai a ce to ai kai ma kana ko matarka ta ne ko ƴarka ta ne. Ice matata kuma tana yi. Ice to ki shiga ki caje min ita, ko za ki gano min ɗaya daga ciki, ko tana ƙara gashi, ko ki ga tana askar girarta, ko ki ganta tana yin wa kanta wushirya, ko ki ga tana bleaching, ko kaza ko kaza, je ki duba min ita. Ta je ta caje matar Abdullahi dan Mas'ud, ta duba, ta ƙara dubawa, ta dawo ta ce ni ban ga komai a tattare da ita ba, ban ga tana aikata wato ainihin ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka ba. Da ta faɗi wannan, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce amma law kana zalika lam nujami'ha. Ice wallahi da kin ga wani abu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, lam nujami'ha. Menene lam nujami'ha? Imamun Nawawi ice yawancin malamai abin da suka fassara lam nujami'ha shine wato ainihin ma'anarsa lam nusahibaha, wallahi da ba za mu yi zaman aure da ita ba, walam najtami' nahnu wahiya, wallahi ba za mu ci gaba da rayuwa da ita ba, bal A'a, bal nutalliquha wa nufariquha, wallahi za mu sake ta mu rabu da ita, babu mu babu ita. Rayuwa da tsinanniya ba zai yiwu ba, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud. Saƙo ne a kiyaye. Allah muke roƙo ya ɗora mu akan matayenmu, ya ba mu damar sarrafa su zuwa ga hanyar Allah da ‘'ya'yayenmu. Allah ka datar da mu, ka karɓi ibadunmu. Allah ka sanya mu cikin bayinka da ka ‘yanta daga wuta a cikin wannan wata. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah ka sa dan kai muke yi. Allah ka ba mu damuna mai amfani, mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, Allah da garinmu, Allah da unguwanninmu. Allah sababbin shugabanni, Allah ka yi riko da hannunsu cikin yi wa talakawa wato ainihin adalci. Allah ka yi riko da hannunsu cikin taimakon al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.